A karatu da muke yi a wannan littafi na Al-Alfiya na babban malami Al-Imam Shamsuddin Muhammad ibn Abdul Qawi Al-Mardawi, Allah ya masa rahma. In ba manta ba, fasalin da muke karatu a ƙarshe a ciki shine fasalin da yake magana akan azumi. Fasalin da yake magana akan azumi shine ƙarshen inda muka tsaya. Yau za mu karanta darasi na 46. Malai na cewa amaini yujzi sawmu yawmin mu'arrafin wa an yawmi Ashura bil ami asnidi. Yana magana akan azumi na nafila, wanda shine ƙarshen abin da yayi magana a babin azumi. Sai magana akan azumi na yawm Ashura, azumin rana Ashura. Yace wa amaini yujzi sawmu yawmin mu'arrafi. Wa amaini yujzi, wato shekara biyu za a ba da lada saumu yawmin mu'arrafin ga wanda ya azumi a rana sananniya. Allah zai ba da azumin ladan azumin shekara biyu. Wanne ne yawmu saumin mu'arrafin din? Shine ke cewa yawmu Arafa, ita ce yawmu Arafa, ita ce yawmun mu'arrafun. Wato rana Arafa idan mutum ya azumi, Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba shi ladan shekara biyu. Wa an yawmi Ashura, kuma wanda ya azumi a ranar Ashura, bil ami asnidi, Allah zai ba shi lada na shekara guda. Wannan ya zo a hadisi wanda yake musnadi, an jingina ga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Malai yana magana ne akan hadisai guda biyu, wanda hadisin ɗayan Imam Muslim ya rawaito shi game da hadisin Abu Qatada al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, game da azumin yau Arafa da yau Ashura. Abu Qatada ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce siyamu yawmi arafata yukaffiru sana al-madiya wal baqiya. Wanda ya azumi a ranar Arafa, Allah zai yafe masa zunubi na shekarar da ta gabata da wanda yake ciki. Kaga shekara biyu kenan. Shekara biyu kenan. Sai ya ce wasu ila an saumi yawmi Ashura, an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da azumin ranar Ashura, fakala, sai ya ce yukaffiru sana al-madiya, Allah yana yafe zunubi na shekara ta gabata. Ma'ana waɗannan azumi guda biyu Allah yana yafe kurakuran bayi a ciki. Duk wanda Allah ya bashi tawfiki ya azumin ranar Arafa, to manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam za a yafe masa azumin shekara, a ma'ana kurakurai na shekara biyu, zunubansa na shekara biyu. Idan kuma ya azumin Ashura, za a yafe na shekara ɗaya. Wannan ya tabbata a cikin hadisi kamar yadda na faɗa, hadisin Imamu Muslim. Allah ta'ala yana yafe wa wanda suka yi wannan azumi kurakuransu na wannan shekara biyu ga yau mai Arafa, shekara guda ga yau mai Ashura. Shine malai ya ce wa amaini yuzi sawmu yawmin mu'arrafin wa an yawmi Ashura bil ami asnidi. Sai ya ce wa fi arafatin yushra'u al-fitr quwwatan ala da'awatin inda afdali mashhadi. Wa fi arafatin, idan mutum ya halarci filin Arafa, yushra'u al-fitra, ana so ko al-fitru, ana so mutum ya aje azumi, kare ya azumi wanda yake Arafa, kare ya azumi, domin ya gaya mana cewa akwai lada na Allah yana kankare zanuban shekara biyu ga wanda ya azumin Arafa, amma banda wanda yake tsaya Arafa, shi banda shi. Dan me ya ce quwwatan? Saboda rana ce da ake so mutum ya dage da addu'a, shi ko mai azumi zai yi rauni, musamman ga rana ga kuma yayi doguwar tafiya, yayi ta kai kawo, ba zai iya dagewa ya doguwar addu'a ba. Shi yasa yake cewa wanda yake Arafa yana tsaye ya je aikin haji, shi ba zai yi azumin ba dan ya samu ƙarfi ala da'awatin, yayi addu'a inda afdali mashhadi, a gurin da yake mafi falala wajen addu'a. Ya filin Arafa yana wajen da yake mafi afdal ga wanda yake buƙata ya addu'a, rana ce ta addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tunda yayi sallah azhar ya hada da al'asar yake tsaye akan dabbarsa yana addu'a, bai daina ba har sai da rana ta faɗi, har sai da rana ta faɗi. Wannan yake nuna muhimmancin addu'a wannan waje da yin zikiri da addu'a. Ya zo a cikin hadisi cewa sahabbai, wasu sahabbai sun yi jayayya game da cewa shin annabi yana azumi a ranar ko baya azumi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abdullahi da Abbas, Allah ya kara musu yadda. Yake cewa ikhtalafu inda Ummul Fadli, wasu sun yi saɓani a wajen Ummul Fadli yawm Arafa, rana Arafa, fi saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam, cewa shin annabi yana azumi sallallahu alaihi wasallam ko baya azumi.
Fa kala ba'dhum sa'im, sai wasu suka ce annabi yana azumi sallallahu alaihi wasallama. Wa kala ba'dhum laysa bisa'im, wasu suka ce a baya azumi, tunda ya hau abin hawarsa ba a ga dai ya sha ko ya ci wani abu ba, ba su gani ba, sai suka ɗauka yana azumi. Wasu suka ce a'a baya azumi, wato suna tuna falala azumin ne. Saboda haka sai ita Ummul Fadli ta ɗauki, tana da madara ko nono a cikin ƙwarya, fa arsalat ilaihi bi qadahi labanin, sai ta ɗauki wannan ƙwarya ta madara ko nono, sai ta ce akai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin a gani in bai sha ba kenan yana azumi, in ko ya sha baya azumi, kaga shikenan an raba gaddama. Wa huwa waqifun ala ba'irihi, yana tsaye yana zaune akan raƙumarsa. Fa shariba minhu, da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sha, sai ya nuna cewa ashe baya azumi. Malamai suka ce saboda haka duk da falala azumi a wannan rana banda wanda yake Arafa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi azumin ba a Arafa, saboda buƙatar samun ƙarfi, saboda addu'a da yin zikiri a wannan waje. Shine malai ya ce wa fi arafatin yushra'u al-fitr quwwatan ala da'awatin inda afdali mashhadi, wa yushra'u sawm al-ashri wash-shahri kamilan, wa yushra'u, kuma shari'a ta yadda sawm al-ashri, mutum ya azumi kwana 10 na farkon Zulhijja, kwana 10 na farkon Zulhijja, saboda hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin al'amalu salih fihi ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr, babu wasu kwanaki da Allah ya fi son aikin alheri fiye da waɗannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Allah yana son bawa yayi aikin alheri a ciki kuma yana ba da lada mai yawa. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka tambaye shi aka ce ko jihadi ne, ya ce wal jihad fi sabilillah, illa ya ce illa man kharaja bi nafsi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay, sai kadai mutumin da ya fita da dukkan dukiyarsa, ya fita da ransa bai da gida ba, da dukiyar bai da ran ba, ya je shahada. To in za a ce akwai wanda ya fi lada shine wannan, amma in ba shi ba babu wani aiki da mutum zai yi a wata rana wanda zai samu lada fiye da abin da zai yi a wannan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Shine malai ya ce wa yashra'u sawmil ashri, sai ya ce wa shahri kamilan, kuma ya halatta mutum yayi azumi na watan al-Muharram baki ɗaya. Idza kunta tabghi fal muharramu fasridi, in kana sha'awa kai azumi banda Ramadana, babu wani watan da aka ce manzo Allah yana yawaita azumi sallallahu alaihi wasallam a cikin sa sai watan al-Muharram, sai watan al-Muharram. Har ma aka ɗauka cewa yana azumtar sa dukkanin su watan Muharram, domin ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, babu azumin da yafi falala bayan azumin watan Ramadan fiye da azumin da aka yi a watan Allah mai alfarma na al-Muharram. Wato sai ya ce shahrullahi al-Muharram, kaga ya ce shahru, ya ambaci wata. Yasa malamai suke cewa idan mutum ya iya yin mafi yawan azumi a watan Muharram hakan yana da kyau, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma an rawaito babu wani watan da yake yawan azumi kamar watan al-Muharram, sai kuma watan Sha'ban, sai kuma watan Sha'ban. Wannan wata guda biyu yana yawaita azumi a cikin su, har ma aka ɗauka watan al-Muharram yana ma dukkanin azumi a cikin sa, yana ma dukkanin azumtar watan, yana ma haka wasu ke gani duba da yadda yake yawan azumin. To shine malai yake cewa a wannan baiti yake cewa wa yashra'u sawmul ashri, shari'a ta yadda ayi azumi a kwanaki 10 na farkon Zulhijja, sai ce wa shahri kamila, a iya yin ma dukkan watan ga wanda yake da iko. Idza kunta tabghi, in kana buƙatar yin azumi, fal muharrami fasrudi, kayi a watan al Muharram, kayi sardi, kayi shi a watan Muharram. Fa in taqtasir sum asharatun thumma intahun fatasi'uhu ma ashirin aw lidhaqidi. Fa in taqtasir, a watan al Muharram in ba za ka iya azumi da yawa ba, za ka takaita, sum ashrahu, kayi azumi a ranar 10, ita ce ranar Ashura, a ranar 10 ga watan al-Muharram. In ma ba za ka iya azumi a ragowar kwanakin ba, wannan dai ranar kada ka barta. Shine malai yake ya ce fa in taktasir, in ba za ka yi azumi ba za ka takaita kwana ɗaya za ka yi a watan, ya ce sum ashrahu, ka yi azumin ranar 10, in tahun, in ba za ka iya ba kenan.
Fatasihu ma'ashirin aw lizaqidi, ko kuma ka hada da 9 da 10, sai ka yi Tasu'a da kuma Ashura. Fatasihu, ka hada ka yi 9 tare da 10, ma'ashirin aw lizaqidi, ko makamancin haka, ko makamancin haka. Saboda ya zo a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tadda Yahudawa a Madina suna azumi na Ashura. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi ibn Abbas, sai yake tambaya, sai yake cewa wani azumi kuke yi a wannan rana? Sai suka ce innahu yawmun najjallahu fihi Musa wa qaumu, rana ce da Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanansa. Fa nasumu shukran lahu, muna azumi domin yi wa Allah godiya a wannan ranar. Ranar ce Allah ya tseratar da Annabi Musa alaihi salam da banu Isra'ila, shi yasa suke azumi. Sai ma'aikin Allah ya ce nahnu ahaqqu bi Musa minkum, ai mu fi cancanta mu yi murna da yadda Allah ya tseratar da Annabi Musa fiye da ku, saboda mu muke kan hanyarsa, ku kan kun bauɗe, kun ba hanya Annabi Musa alaihi salam, kun ba hanya Annabi Musa alaihi salam. Fa fasamahu wa amara bi sawmihi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya azumin ranar 10 din, kuma sai ya umarni cewa al'umma kowa ya yi wannan azumin, kowa ya yi wannan. Shi yasa ma malami suke cewa da farko kafin a farlanta wata Ramadana, Ashura shine azumi na dole, domin manzon Allah ya yi umarni sallallahu alaihi wasallam da cewa lalle a azumce shi. Sannan kuma sai yake cewa khaliful Yahuda sumu qabla yawman qablahu. Sai manzon Allah ya ce ku saba wa Yahudawa, ranar 10 kaɗai suke yi, ku yi azumi kafin 10 da 10, shine Tasu'a da kuma Ashura, ku yi azumi kafin 10. A wata riwaya au ba'dahu au yawman ba'dahu, idan mutum bai samu dama yayi 9 da 10 ba, to yayi 10 da 11 dan dai ya saba wa Yahudawa, a saba haka manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. To ya faɗi azumin muka masu falala na nafila bayan azumin watan Ramadan, sai ya kuma yanzu zai yi magana akan azumin da ba a so, makaruhi ne, da wanda aka hana. Akwai azumin da aka hana, in ka yi madadin ka samu lada ma laifi za ka samu. Ya ce wa yukrahu sawmu dahri, an karhanta yin azumi na dindindin. A cikin hadisi na makaranta darasi da ya gabata, hadisin Abdullahi dan Amru dan As, yana azumi kullum, sai manzon Allah ya ce ka daina azumi kullum, ka yi azumi na ayyamul bid, ma'ana kwana 3 a kowane wata. Alhasanatu bi ashri amsalha, in kai rana ɗaya kamar kai 10 ne, Allah zai baka ninkin 10. Kenan kai azumi kwana 3 kamar kai azumin wata. Sai ya ce wa zalika sawmud dahri, daidai yake da azumin dindindin. Sai ya ce a'a ya Rasulullah, zan iya fiye da haka. Yace to kai azumin Alhamis da Litinin duk sati. Yace zan iya fiye da haka. Yace to kai azumi yau ka aje gobe. Yace wa zalika siyamu Daud, azumin Annabi Daud. Sai ce zan iya fiye da haka. Sai ce la afdala min zalik, ba wanda yafi wannan. In ba wannan ba an hana. Wanda aka yadda a shari'a shine yau kai gobe ka aje. In har kana da sha'awar kai azumi na dindindin, to kai azumin Annabi Dawud kenan. Saboda haka wanda ya ce a'a shi zai yi kullum, to ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a madadin ma ya samu lada, yayi laifi. Haka nan wasabti, an hana azumin rana Asabar ita kadai, wahdahu, wasabti wahdahu, an hana yin azumi rana Asabar ita kadai. Sai dai wa ifradu tarjibin wa juma'atin mufradi, wa ifradu tarjibin, da keɓance watan Rajab da azumi shi ma an hana. Wa juma'ati mufradi, da kuma juma'a ita kadai ita ma an hana. Guda nawa ya ambata kenan? Wa yukrahu sawmud dahri, an hana yin azumin dindindin. Wasabti wahdahu, da rana Asabar ita kadai an hana. Wa ifradu tarjibin, da keɓance watan Rajab da azumi, nawa kenan? Uku. Wa jumu'ati mufradi, da keɓance juma'a da azumi, nawa kenan? To wannan azumin an hana, an hana. Guda huɗu kenan azumin da aka hana. Na farko shine azumin dindindin, na faɗa cikin hadisin Abdullahi ibn Amr da ma'aikin Allah ya hana shi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu wasabti wahdahu, da yin azumi rana Asabar ita kadai, da yin azumi rana Asabar ita kadai an hana.
Ya zo a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yake cewa la takhussu lailatal jum'ati biqiyamin min bainil layali. Ma'aikin Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, la takhussu lailatal jum'a, kada ku ware ku keɓance daren juma'a bi qiyamin, da yin qiyamul laili, min bainil layali, daga tsakanin kwanakin sati. Ku ware juma'a kadai kuna yin tsayuwar dare a ce kada ku yi hakan, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wala takhussu yawmal jum'ati bi siyamin min bainil ayyami, kada ku ware ranar juma'a ku keɓance ta da azumi a sabanin ragowar kwanakin, illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum, sai dai in juma'a ta dace da azumin da ɗayan ku yake yi. Azumin da ɗayan ku, kamar misali mutum yana azumi yau ya aje gobe ya ɗauka, sai ya zamo ranar Alhamis ce ranar hutu, ranar juma'a kaga zai azumi saboda dama yana yin siyamu Dawud. Ko kuma aka dace da azumi keɓantacce, azumin ranar Ashura ko azumin yau Arafa ya zo ranar juma'a, za a yi. Saboda me? Ba azumi ne da ake yin sa kullum ba, ba keɓance rana aka yi ba, ya faɗo ne a rana mai falala. To in ya faɗo a rana mai falala babu laifi, za a yi azumi ranar juma'a. Idan ya faɗo ranar Arafa ko yawmu Ashura za a iya yi, ko yawmu Ashura za a iya yi. Saboda ai cewa aka yi kada ku keɓance, wannan kuma ba keɓance ba ne. A ya faɗo ne ranakun da mutum yake, ko kuma mutum yana kafara. Idan ranar juma'a ta faɗa mutum yana kafara, ko kafara na kisan kuskure, ko kuma kafara na azumi da mutum ya bata misali. Kaga wannan duka mutum zai iya yi ranar juma'a, tunda dama ya zo ne a cikin wani azumi ko azumin bakance. Mutum ya bakance zai azumi kwana 5, sai 5 ɗin juma'a ta faɗo ciki. Ko kuma ya ce yayi bakance zai azumi ranar 15 ga wata, sai 15 ya zanto ranar juma'a. Kaga duk wannan ba keɓance juma'a da ba, a wani dalili ne ya faɗo juma'a, saboda haka babu laifi. Kaga ya ce illa an yakuna fi saumin yasumuhu ahadukum, sai dai ranar ta faɗo cikin azumin da ɗayan ku yake yi. Haka nan azumin ranar Asabar ya zo a cikin hadisi da aka rawaito shi ma Imamu Abu Dawuda da Imamu Tirmizi da kuma Imamu Ahmad da Ibn Majah duk sun rawaito hadisin game da azumin ranar Asabar da ma'aikin Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama. Yace la tasumu yawmas sabti, kada ku yi azumi ranar Asabar, kada ku yi azumi ranar Asabar. Sai yake cewa illa fi mafturida alai Allah, illa fi maftarada Allah alaikum, sai kada cikin azumin da Allah ya farlanta, ma'ana azumin Ramadan. In ya faɗo juma'a dama ana yi juma'a 3 ko 4 a Ramadan. Sai yake cewa wa in lam yajid ahadukum illa liha inabin, ko da ɗayan ku bai samu ba sai kara ko ice na inabi, aw udi inabin falyamdhhu, ya tattauna dan dai ya nuna baya azumi. An gane ko? Malamai suka ce wannan azumin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana na keɓance Asabar da yin azumi ya zo a cikin hadisi na Juwairiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ce da ita, ya ga tana azumi ranar Juma'a, Juwairiya matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ma'aikin Allah yake cewa da ita, asumti amsi, kin yi azumi jiya Alhamis kenan, ko ba haka ba? Qalat la, tace ban yi ba. Qala aturidina an tasumi gadan, to yau kin yi azumi gobe ma zaki yi, kina nufin ki? Qalat na'am, tace eh. Sai ya ƙyale ta. Kenan ya nuna za a iya me kenan? Za a iya azumi ranar Juma'a idan an yi Alhamis, kuma za a yi azumi ranar Asabar in an yi Juma'a, tun daga hadisin Juwairiya, hadisi ne ingantacce. Shi yasa wannan hadisin Juwairiya sai ya hada tsakanin wancan hadisan guda biyu. An hana azumi keɓance Juma'a da keɓance Asabar, amma in za a yi Alhamis to ya halatta a yi Juma'a, in za a yi Juma'a ya halatta a yi Asabar. To saboda haka keɓancewa aka hana. Sai ya ce wa ifradu tarjibin, da kuma keɓance watan Rajab da yin azumi. Abin mamaki, hadisai da yawa sun zo akan azumin Rajab, sai dai ba su inganta ba. Kuma abin mamaki, ba wai magana ce ake ta yanzu ba, shekara ɗaruruwa baya ake magana.
Malamai sun wallafa littattafai akan keɓance watan Rajab da azumi, bai inganta ba. Amma za a yi azumi a cikinsa ayyamul bayd 13, 14, 15, za a yi azumi a cikinsa Litinin da, amma ba za a yi shi ko a yi a keɓance shi shi kaɗai a yi azumin da ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan yi banda Ramadana shine watan Sha'ban da Muharram. Sha'ban da Muharram su kan yana yawaita azumi a ciki sallallahu alaihi wasallam. Amma watan Rajab ba a rawaito yana keɓance shi da azumi ko da umra ba ko da wani qiyamul laili ba, hadisi akai duk bai inganta ba. Ibn Hajar Allah ya masa rahama, Al-Hafiz ya ce lam yarid fi fadli Rajabin wala fi siyamihi, bai zo ba a cikin falalar watan Rajab a keɓance shi da azumi ko da sallah, wala fi siyami shay'in minhu mu'ayyanin, ko keɓance wasu kwanaki mu'ayyan a watan, wala fi qiyami laylatan makhsusa fihi, ko yin sallar dare a wani dare na Rajab. Yace fi hadisi bai inganta ba, sahihun yasluhu lil hujja, wanda za a kafa hujja da shi. Yayi littafi guda akan azumin watan Rajab, ya tattaro hadisan yayi bayani. Shi Hafiz Ibn Hajar Allah ya masa rahama, shine Tabyinu al-Ajab fima bima warada fi fadli Rajab. Yace bayanin al'ajabi dangane da hadisai da suka zo akan falalar watan Rajab. Yace abin al'ajabi ne saboda hadisan duk ba su inganta ba. Amma ya halatta ayi azumi a watan Rajab kamar yadda za a yi a watan Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani. Za a yi adadin mutum abin da yake so na kwanaki, ko yayi yau aje gobe yayi yau, shine saumi Dawuda, duk ya halatta yi. Amma ware shi da wata falala shine bai inganta ba. An gane ko? Ko mutanen mu a nan ma al'adar mutanen mu har suka sa masa suna ma, wanda sunan kawai sai ma kawo matsala, sai aka ce azumin tsofaffi. Kaga mu a musulunci ai ba ibadar tsoho da yaro, babu ita, duk ibada iri ɗaya ce. To daga nan ma zaka ga akwai matsala. Me yasa matasa ba sa yi haka, tsofaffi sun fi? A to inda tun ibada ta neman falala da tsoho da matashi duk ba sa san aljanna. Tsohon yana gudun zai mutu nan kusa, to shi matashin ba zai mutu ba? Ai mutuwa ba tsufa ba ce, ba rashin lafiya, mutuwa ajali ne. Sai dai kawai wanda ya tafi shekaru ya fi jin shi ya fi kusa, amma kuma wanda yake an haife shi yau ma ya koma. To ina ga kuma batun cewa ga wata ibada ta tsofaffi banda matasa, babu wannan gaskiya. Duk ibada kowa ana so yayi, tunda kowa yana son aljannan nan, da matashi da kuma tsoho, kowa zai iya mutuwa, kuma kowa yana son in je lahira ya samu lada. Saboda haka watan Rajab ba a keɓance shi da wata ibada maksusiya, bai tabbata ba. Shine malam ya kawo, ya ce wannan azumin guda huɗu hadisai sun zo cewa bai tabbata a yi su a jere ba ko a keɓance su da azumi ba. Malam ya ce wa yahsunu itmamu tatawwu'i mutlaqan, ya dace, ya yahsunu yana da kyau itmamu tatawwu'i mutlaqan, duk mutumin da ya fara ibada ta tatawwu'i to ya ci gaba da yi, kar ya lalata ta. Wannan abu ne mai kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya fara ibada baya barin ibada, baya lalata ta. In ya fara ibada sai ya kai ƙarshen ta. Kuma in ya fara ibada baya denawa shi sallallahu alaihi wasallam. To ba daidai ba ne ka fara ibada ka dena. Amma wa ifsaduhu jawiz, azumin nafila shi kan ya halatta in kana azumi ka aje azumin ka ka bata. Fa in taqdi jawidi, kuma ya halatta karama, kuma yana da kyau karama. Shi ne ce wa in taqdi, in za karama jawidi, magana ce mai kyau. Misali idan uzuri ya faru cewa mutum yana azumin nafila, wani uzuri ya same shi na aje azumin, to babu laifi, ya halatta ya aje, ya halatta ya aje. Haka kawai ne ba a so. Haka ma sallah, in ka ce Allahu akbar, to ba a so ka yi me, ka katse haka kawai. Saboda Allah ya ce wa atimmul hajja wal umrata, kaga atimmu aka ce, in kun fara ku cika. To ai yadda haji da umra suke da lada, haka sallar nafila, haka ibadar azumi, kowanne yana da lada. Ba a so ka fara ka katse haka kawai. Amma in akwai uzuri fa ya halatta, ya halatta, musamman azumi in akwai uzuri ya halatta. Daga cikin uzurin shine me? A gayyace ka walima. Manzo Allah ce ya halatta sallallahu alaihi wasallama. In ka je walima kana azumi, to in ka so sai ka aje azumin ka, haka ya ce. In ka so kuma sai ka yi musu addu'a, ka ce Allah ya albarka. Ta saboda Amsa gayyatar musulmi in ya gayyace ka hakki ne a kanka, cikin hukukul muslim alal muslim. Wa idza da'aka fa ajib, in ya gayyace ka ka amsa gayyata. Shine idan ya aure zai walima, to in ya gayyace ka cin abincin walima, to dole ka amsa, hakkinsa ne a wuyanka, sai dai kana da uzuri sai ka bashi uzuri. Amma baka da uzuri bai dace ba dan uwanka ya gayyace ka abin da yake na farin ciki ka ki zuwa, wannan ba daidai ba ne. To amma in ka je gayyatar sai aka kawo abinci, to ya halatta ji Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana da sha'awa ka aje azumin ka ka ci abincin. In kuma ba za ka yi aje azumin ba, ka bashi hanzari, sai ka yi masa addu'a, sai ka yi masa addu'a. Shine malam yake magana cewa bai halatta in ka fara, ko kuma bai dace za a ce ba, bai dace ba in ka fara ibada ka yanke ibadar, sai dai inda uzuri, sai dai inda uzuri. Musamman yana magana akan azumi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo a cikin hadisi wata rana ya fita daga gida da hantsi sai ya dawo. Da ya dawo sai ya tambaye su, ya ce akwai wani abu a gidan nan na abinci? Sai suka ce eh akwai abinci. Sai ya ce to kawo min. Arainahu fa inni asbahtu sa'iman, ku kawo in gani. Da dai na waye garin na azumi, amma in an kawo abincin zan iya ci. Sai ya nuna ya halatta in kana azumi, in kana da buƙatar ka ci abinci saboda wani uzuri, zaka iya ci ka aje azuminka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sa'imu ko al-mutatawwi amiru nafsi, wanda yake tadawwi shi yake da damar kansa, yana dama in ya ga yana da sha'awa ya aje ya aje, in kuma zai ci gaba ya karasa. To kenan azumi an ba da hanzari a cikin sa, an ba da hanzari. Idan mutum yana da hanzari ya iya aje azumin sa babu laifi. Amma malai ya ce yana da kyau in ka aje azumi ka yi me fa in taqdi jawwidi, inda zaka rama yana da kyau, domin faɗin Allah ta'ala wa atimul Hajj wal umrata. To abin da ya ka taƙaice kenan akan azumi, sai ya ce alhajju ya ka fasali akan hajji wal jihad da jihadi wa ma yata'allaqu bihi ma, da abin da yake da alaka da guda biyun nan shine hajji da kuma jihadi. Wa daf'u sa'ili, sannan a wannan fasali zai kawo magana akan kare kanka daga wanda ika maka hari, shine daf'u sa'il, mutumin da wani ya kawo masa farmaki. To yaya menene shari'a ta ce? Ya miƙa wuya, ya sare ma wuya, ko kuma ya kare kansa? Ya kare kansa. To me hukuncin kare kan? Kare kan yana da ka'ida, to shine malam zai kawo maka. Kuma kare kai anil ahli wal mali, ka kare kanka, ka kare dukiyarka, ka kare iyalanka. Wannan guda uku duk shari'a ta baka dama. In wani ya kawo maka farmaki akan dukiyarka, ka kare kanka. In ya kawo maka hari akan dukiyarka zai ƙwace, kana da damar ka kare kanka, ka hana. In ya kawo maka hari zai ci mutuncin iyalanka, kana da iko ka hana. An gane ko? Shari'a ta baka dama. To me hukunce hukuncen da ya shafi dabu sa'il shine zai magana a wannan ainihin fasali. Kenan zai magana akan abubuwa guda nawa? Guda uku: alhajju wal jihad wa daf'u as-sa'il. Zai magana akan hajji da jihadi da kuma kare kai daga wanda ya kawo masa hari. Malam ya fara bayani akan hajji, ya ce wa badir bi fard al-umri qabla inqida'ihi bi hajjin ila al-bayt al-atiq al-mu'akkad. Wa badir, kai gaggawa, bi fard al-umri, ka sauke farali na rayuwa, wannan sau ɗaya da Allah ya wajabta maka, qabla inqida'ihi, kafin rayuwarka ta kare. Bi hajjin, ka je aikin hajji, ila al-bayt al-atiq al-mu'akkad, zuwa daki al-atiq, yantaccen daki wanda Allah ya yanta shi, al-bayt al-atiq. Malam Tayyabu, me yasa aka kira ɗakin Allah da al-baitul atiq? Me yasa? Ya ce saboda alfarmar da yake da ta, ba haka ba ne. Na'am. Me yasa aka ce wa ɗakin Allah al-baitul atiq? Daga lafazin al-atiq din za a gano amsar. Allah ya yanta ɗakin daga dukkan wani wanda zai kawo masa hari, Allah bai yadda ba. Shine hikimar. Al-atiq ma'ana yantacce daga dukkan wani wanda zai kai masa, Allah bai yadda ba. Ma'ana duk wanda ya nufi ɗakin da mummunan abu, Allah ya ba ɗakin kariya. Misali shine ashabul fil da suka zo mutanen Makka suka ce ai ɗakin yana da Ubangiji, suka ba da waje, kuma Allah ya halakar da ashabul fil. Shi yasa ake cewa ce albaitu al-atiq, wanda Allah ya yanta shi daga dukkan wani azzalimi. Allah bai yadda wani azzalimi ya taba ɗakin ba, shine albaitul atiq.
Ba za a taba ba sai a ƙarshen duniya. A ƙarshen duniya Allah ta'ala zai ƙyale, tunda duniya ta zo ƙarshe, akwai wanda zai je da gatari yana sarar ɗakin wani azzalimi. Allah zai ƙyale tunda duniya ta riga ya alamar daga cikin alamomin cewa ta zo ƙarshe kenan. To shine malai ce ubadir bi fardil umri qabla inqida'ihi, kai gaggawa domin sauke farali na al'umr wanda yake na rayuwa qabla inqida'ihi, kafin rayuwar ta kare. Bi hajjin ila albayt al-atiqi, kaje kai haji a daki wanda yake yantacce al-muakkadi, wanda haji ya wannan daki muakkadi ne, Allah ya ƙarfafa shi domin ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah ya wajabta akan mutane, walillahi ala nasi, annas ana nufin musulmi. Allah ya wajabta musulmi su yi ɗakin Allah su yi hajji, amma sai yayi togaci ya ce man istata ilaihi, ga wanda Allah ya bashi iko. Amma malamai suka ce as-sabilu shine azzadu war rahila. Ya zo a hadisi amma bai inganta ba. Amma dai malamai suna ambatan cewa ma'anan sabilu, tafarkin da ake nufi mutum ya zanto yana da guzuri da zai je ɗakin Allah, ma'ana yana da abin da zai sai a bar hawa ya ɗau abincinsa, domin tafiyar tana, wani zai tafi daga nesa ne, wanda zai taho daga China, kaga tafiyarsa tana da tsayi, yana buƙatar guzuri, tunda ba zai tafi a hanya yana nema cewa a bashi abinci ba, kuma ba zai tafi a ƙasa ba. Akwai masu tafiya a ƙasa, amma dai in yana da abin hawa ya fi sauƙi. To saboda haka suka ce ma'anan as-sabil azadu war rahila shine guzuri da kuma abin hawa wanda zai kai shi zuwa Makka. Da mala yake cewa wa badir bi fardil umri, ya ce farilla ta rayuwa sau ɗaya. Lokacin da Allah ya wajabta hajji sai manzon Allah ya huɗu ba sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda Imam Ahmad da Imam Abu Dawud da An-Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi huɗu ba lokacin da Allah ya saukar da wannan aya. Sai ya gaya wa mutane ce ya ayyuhan nas inna Allah kataba alaikumul hajja, ya ku mutane Allah ya wajabta muku hajji. Yana faɗan wannan sai wani sahabi wanda yake da sunansa abin nan Akra ibn Habis, Akra ibn Habis, kawai sai ya ɗaga hannu ya ce afi kulli amin ya Rasulullah, duk shekara ne ya ma'aikin Allah? Sai manzo Allah ya shiru. Yana cewa inna Allah kataba alaikumul hajja, kawai sai maza sai ya ce a duk shekara ne? Sai manzo Allah ya shiru. Ya kuma tambaya, ya kuma tambaya, sai ma'aikin Allah ya ce law qultuha la wajabat, da na ce eh da duk shekara sai kun je haji, wala mastata'tum, da ba za ku iya ba, da ba za ku iya ba. Saboda haka sai yake cewa abin da aka yi shiru akai ku yi shiru, kar ku yi tambaya akai. Wama sakata anhu fa'afu, abin da Allah ya shiru afwa ne. Saboda haka Allah ya ce walillahi ala nasi hajjul baiti, sai ku yi shiru, an ce muku je haji. Amma in ka kuka tambaya kuka ce duk shekara, Allah ya ce duk shekara, ba za ku iya zuwa duk shekara ba. Saboda haka ba daidai ba ne ku yi gaggawa, kada ku yawaita, ma'ana ku yi tambaya alhali an yi shiru an ƙyale ku, ku yi shiru ku ƙyale. In Allah bai wajata muku abu ku yi shiru ku ƙyale. Shi yasa ya ce fardul umri, so ɗaya ake zuwa aikin hajji. Saboda haka manzon Allah ya ce so ɗaya Allah ya wajabta za a je aikin hajji. Duk wanda ya je so ɗaya shikenan ya sauke abin da yake na wajibi. Wamal hajju illa alqasdu qasdun mukhassasun, ya ce ma'anar hajji wamal hajju, ba komai ake nufi da hajji ba illa alqasdu, sai nufatar ɗakin Allah. Daga inda kake ko ina ka nufaci ɗakin Allah a Makka. Qasdun mukhassas, nufi na musamman, ibadatu iz'anin, kaje kai ibada ta sallama wa Allah, wa mahdhu ta'abbudin, kuma tsantsar ibada kaje kayi ta. Domin duk abin da ake aikin hajji mahdu ta'abbudin ne, kawai ibada ce tsantsa. Ibada iri biyu ce. Akwai ibadar da ma'qulatul ma'ana ce, ana iya gane hikima. Kamar yanzu misali azumi, an tambaye ka daga cikin hikimar farlanta azumi, me yasa hikimar, zaka iya ganowa ko ba haka ba? An riga an faɗa, shine me an faɗa, la'allakum, dan ku samu takawa. Takawa ce iri, saboda azumi yana hana, yana danne sha'awar mutum na sha'awar ci da sha da biyan buƙata, yana danne sha'awa saboda yunwa tana karya wannan sha'awar. Kaga hikimar ta fito ko ba haka ba? Mutum ya yi azumi domin ya kare kansa, ya danne sha'awar sai ya rage wa kansa kwaɗayi da haɗama ta ɗan adam, wanda kowa yana da shi, kowa yana da shi.
Duk wanda kaga bai yi haɗama ba, bai samu damar ba ne. Bai samu, duk wanda ya samu dama sai ya yi me? Sai ya haɗama, ɗabi'ar mutum ce. In kaga mutum ya daina haɗama, to ya kai geji ne, ba zai iya haɗama ba ne. Ba zai iya haɗama ba ne. Saboda haka shi yasa mawadata za ga ba sa haɗama, saboda me? Sun cinye haɗamar tasu ta ƙare. To me wanda yake da wadata me yake buƙata? Yana da kuɗin duk abin da ake saya zai saya. To yayi me? Ya je ya ce a saya masa garke raƙuma a kullum a yanka ɗaya? Ko to ba kai da baya buƙata. Ya ce a kawo masa duk kayan marmarin duniya, baya buƙata. Duk abin da shi ya kashe haɗamarsa ta rigaya. Amma in baka da hali to kai kake da haɗama. Duk abin da ka gani ce ga ranka yayi me? Ya biya. To amma saboda in kana da hali ka yi wa kanka ladabi na cewa ka rage haɗama, to sai Allah ya ce ka yi azumi. Gashi kana da halin amma an hana ka. Wani in ana ce kwana 360 ba rana ɗaya da ya fashin ci, saboda me? Yana da wadata, kullum zai ci. Amma wani fa wallahi wata rana bai samu abin da zai ci ba, ko ya ce da safe ko ya ce da rana, bai ce da dare ba, haka dai zai haƙura saboda baya da wadata. To sai aka ce kai ma kamar shi, tun daga safiya fa alfijir har zuwa karkaci. Kaga an koya maka, gashi ya fito fili abin nan, ko ba haka ba? Sannan kuma ga hadisin ya ma'ashar man istata'a minkum albata fa man lam yastati fa alayhi bisawm. Ga hikimomin duk mun gane. Me hikimar wajabta zakka? Saboda dan adam yana da rowa. Dan adam kowa in sunan shi dan adam, banda masumai, annaba kaɗai su ne ba su da wannan. Annaba kaɗai su ne ba su da wannan, saboda su ba sa buƙatar duniya. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi sallar asar, yana salamu alaikum, aga yayi maza ya shiga gida. Da ya fito ya zauna, sahabbai suka yi mamaki, suka ce lafiya? Bayan daga can aka tambaya Rasulullah, mun ga ka shiga gida. Yace na tuna wani dinari ne da yake ajiye, ko dinarai guda uku da suke ajiye, nake ƙoƙarin in rabu da su saboda bana son ba su a gida. Kaga ba a barin komai a gida. Kaifa yanzu me ka baro a gida? Buhu nawa na shinkafa da masara da dawa da account ɗinka dubu nawa ne? Duk suna nan, amma kana tsoro duk da haka. Baka sadaka, baka iya, saboda me? Kai tunaninka haɗama, kwaɗayi. Shi yasa ya ce wa man yuka shuha nafsihi, wanda ya iya danne kwaɗayin zuciyarsa ya rabauta. Amma kuma ba za a iya ba sai kaɗan. To kaga sai aka ce ka bayar domin a tilasta maka ka koyi wannan ladabin. Shi kuma wanda bayi da shi yaga kana da shi zai me? Zai yi kyashi da hasada. To amma in ka bashi ba, ka bayi zakka 500,000 kuma bayi da ko naira 500, ya kake ji? A kamar ya haɗe ka dan daɗi. Kai kuma kana da miliyan 500, kaga me 500,000 a ciki? Amma shi in ka bashi, ka bashi abin da yake na arziki, ko ba haka ba? To kaga ka danne, ka kashe masa wannan hasada. Ina ruwan shi da mota kamar sandi, ka bai 500,000, ba ruwan shi, shi dai buƙata ta biya. Ba zai maka hasada ba, zai damu ba. To kaga hikimar ta fito, ko ba haka ba? To amma me hikimar kewaye ɗakin Allah Ka'aba ayi dawafi? Me hikima? Me hikima? Ibada ce. Me hikimar jifan jamarat da Hausa suke cewa jifan shedan? Ibada ce. Me hikimar a zo a tsaya a filin Arafa? Fili ne fetal a buɗe, tun daga azahar za a tsaya har faɗuwar rana ana. Me hikima? Me hikimar kwana a Muzdalifa in an baro Arafa ba za a tai ko ina ba sai an kaga wannan ibadoji ne. Sai shi yasa ake cewa ibadatu iz'ani, Allah ne ya ce kai kuma kake yi, baka tambaya. Domin Allah in ya ce kai abu sai ka aikata. Amma ba komai zaka ce sai na san hikimar ba. Yanzu kamar wannan ai ba dole ka san hikimar ba, ko ba haka ba? A ibada ce Allah ya ce kai. Saboda haka shi yasa ce ibadatu iz'anin wa mahdhi ta'abbudi, zallan ibada ne a aikin hajji. An gane ko? To saboda haka zuwa aikin hajji ibada ce wanda mutum zai je so ɗaya yayi kuma ya aikata abin da Allah ya ce yayi a cikin ibadar hajji da yin Safa da Marwa. Duk da cewa akan kawo kissa na mahaifiyar Annabi Ismail, Nana Hajar, cewa da ta ruwan hannunta ya kare ta hau wannan dutsen nan ta hanga ko za ta hango wani, ta tafi wancan, aka ce ana koyi. Kaga nan ana iya ganewa ko? A tuna wannan imtihanin da Allah yi mata, jarabawar, ya zamo ka riƙa tunawa. A ce mace da ɗa jariri a Wajen da yake filin Allah ne, dokar daji, ba dan adam ba kowa. Ai za ka yi mamaki ma, wace irin mace ce wannan mai juriyar nan da za a barta ta yi haƙuri ta zauna, kuma a bata ɗan ruwa a yar jaka da ‘yan dabinai, kuma a ce ki zauna a nan. Kaga an jarrabe ta, ko ba haka ba? Jarraba ba ƙaramar jarraba ba. Yanzu kai namiji maji ƙarfi a kai ka daji, a bakka babu komai, a ce ka zauna a wajen, ai ka san an baka aiki. To bare mace, bare mai jariri, bare ba ta da komai. To kaga akwai hikima na jarabawa dan ka tuna wannan jarabawa. To saboda haka ibadar hajji ibada ce ta biyayya da da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai malai yake bayani game da yanda masu imani da Allah ya ce zai hajji, wannan ibadar take shiga zuciyarsu. Ibadar aikin hajji tana cikin nau'i na ibada da Allah ya sanya kwaɗayi a zukatan mummunai na zuwa su yi hajji da umra. Duk mai imani in ya taɓa zuwa wannan wajen, to shikenan sai ya zama zuciyarsa ta ta'allaka, yana so ya koma. Haka Allah ya yi wajen. Shi yasa ce wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Mathaba ma'ana wajen da zuciya take so ta je, ko da ta je tana so ta koma, ko da ta je, saboda in dai zuciya mai imani ce, to waje ne da Allah ya allaka ta da zuciya. Allah ya sanya ta mathabatan lin-nasi, ma'ana gurin kai kawo na mutane. To sai malai ya ce tahinnul qulubul mustajabu laha ad-du'a ila as-sadiq al-barr al-jalil al-mumajjad. Tahinnul qulub, zuciya ko zukata suna shauki, suna wato kwadayi, amma zukata al-mustajabu laha ad-du'a, wanda suka amsa kira na mai kira, shine Annabi Ibrahim alaihi salam, ila as-sadiq al-barr al-khalil al-mumajjad. Al-khalil shine Annabi Ibrahim al-khalil, wanda yake mutumin kirki, al-bar as-sadiq, wanda Allah ya ce ya je ya gina ɗakin Ka'aba, kuma ya je ya gina. Wa idh yarfa'u Ibrahim al-qawaida min al-bayti wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Allah ne ya ce su gina wannan ɗaki, shi Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Isma'il. Hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda Imamu Ibn Abi Shayba ya rawaito a littafinsa Al-Musannaf, da Imam Al-Hakim a littafinsa Al-Mustadrak, ya ce hadisi ne sahihi, da Imam Al-Baihaqi a sunan ɗinsa ya ce Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da ya gama gina ɗakin Ka'aba, kala sai ya ce rabbi qad faragtu, ya Allah na gina ɗakin da kace in gina. Kala sai Allah ya ce da shi, fa kala Allah ya ce da shi azzin fin nas bil hajji, kayi kiran mutane ka shelanta a zo a yi hajji a wannan ɗakin. Kala sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi wa ma yablughu sauti, ya Ubangiji ina sauti na zai kai? Duk mutane gaba ɗaya ‘yan adam a ce su zo su yi aikin hajji a wannan ɗaki. Ya ce Ubangiji ai sauti na ba zai kai ko ina ba. Kala sai Allah ya ce da shi azzin wa alayya albalag, ka kira mutane ni zan isar da sautin naka. Kala rabbi kaifa aqul, ya ce Ubangiji me zan ce? Kala ya ce ya ayyuhan nas kutiba alaikumul Hajj ila albayt alatiq, kace ya ku mutane duk inda kuke Allah ya wajabta muku hajji, ku ziyarci wannan ɗaki ‘yantaccen ɗaki. Sai ko ya kira da wannan kira, fasami'ahu man bayna samawati wal ard, duk wanda yake tsakanin sama da ƙasa lokacin sai da ya ji wannan kira, Allah ya isar da shi. Saboda haka duk wanda Allah ya rubuta cewa ya amsa wannan kiran, to ko sai ya je, sai ya je, ko a ƙasa ko a kan abin hawa sai ya je wannan ɗaki, saboda amsa kiran Annabi Ibrahim al-Khalil. Shine malai yake cewa tahinnul qulubul mustajabu laha du'a, duk zuciyar da Allah ya sa ta amsa addu'a to tana kwaɗayi, tana fata ta je ta yi ziyarar aikin hajji a wannan ɗaki, ila sadiqil barril khalil al mumajjadi, zuwa amsa kiran as-sadiq shine Annabi Ibrahim al-Khalil abin girmamawa. Ata bi khususin fi du'a, ata bi khususin fi du'a, haka ne ko? Ata bi khususin fi du'a mubaidan walau amma tara ash-shawqu bin nasi an yadi. Yace ata bi khususin fi du'a, yayi kira amma bi khususin fi du'a, kiran da yayi ba kowa ya amsa ba, akwai waɗanda suka amsa. Mubaidan, wani shashe na mutane sun amsa kiran. Walau amma da a ce kowa ya amsa, tara shauku bin nasi an yadi, kowa sai ya je ɗakin an yadi, ma'ana duk yadda zai sai ya je. Amma wanda bai amsa kiran ba to wannan ba zai iya zuwa ba, tunda dama bai amsa ba. Amma wanda ya amsa fa to sai ya je wannan ɗaki, ko a ƙasa ko akan abin hawa. Saboda haka da ya kira wani shashe na mutane Sun ji kiran sun amsa, wasu kuma sun ji amma ba su amsa ba. Yace tahinnu ila a'lami Makkah da'iman, zukata tahinnu tana kwadayi, tana wato bege ila alami makkata, zuwa ga alamomin da ke Makka na ibada, da'iman a koda yaushe. Duk mai imani idan ya ga ɗakin Ka'aba, idan ya ji an je Arafa, in ya ji aka yana ce ina ma a ce ni ma na samu zuwa. Duk mai imani yana sha'awa, yana kwaɗayi ya je wannan waje na ibada. Yace qulubun ila da'i taruhu wa taghtadi, zukata suna shauƙi su je su dawo a wannan waje. In sun je gobe ma suna son su koma, in sun je gobe ma suna son su koma. Rijalan, suna tafa a kafafunsu, ala kulli zamirin wa rukbanan, ko suna haye, ala kulli zamirin, akan kowane abin hawa mai damamman ciki. Saboda ayar da ya ce wa adhin fin nas bil hajji, sai ya ce me? Ya'tuka rijalan wa ala kulli zamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Haka Allah ya faɗa. Shi yasa malai ya ce wa rukbanan ala kulli zamirin, za zo akan ababan hawa masu damammun ciki, saboda an yi doguwar tafiya, ba a tsaya an yi kiwo ba. Yanzu wanda zai tafi daga Najeriya ya je aikin hajji akan raƙumi ko akan doki ko akan jaki, wata nawa zai yi? Zai yi watanni kafin ya ƙarasa Makka. Daga nan kafin a je Chadi, daga Chadi kafin a je Sudan, daga Sudan kafin a je bakin ruwa a tsallaka, kaga doguwar tafiya ce. To saboda haka kuma in ana tafiya galibi ba a tsayawa da yawa, so dabbobi ba sa samun kiwo yadda ya kamata, sai cikunan su ya dame. Shine ya ce warkubanan ala kulli zamirin, za su tafi akan ababen hawa masu damammun ciki. Yalubuna da'il haqqa, suna amsa kiran gaskiya, min kulli mauridi, daga kowane lungu. Shine min kulli fajjin amiq, daga kowane lungu mai nisa za su taho suna amsa kiran mai kira, suna labbaik Allahumma. Shine yalubuna da'i alhaqqi, suna amsa kiran, suna talbiya na kiran wato gaskiya, suna cewa labbaika la sharika laka labbaika, min kulli mauridin, daga kowane lungu. Yatiru bihim shaukan ila dhalika alhima, shauki yana wato yana ciccire su, yana sawa suna gaggawa ila zalika alhima, zuwa wannan harami da Allah ya kare. Shine hima, wato kararren waje inda Allah, shi yasa ake cewa harami. Allah ya haramta wajen, ba a yaki, ba a zalunci, kai hatta tsintuwa ba a yi a wajen. A ka'ida inda zaka jefar da abinka a Makka ko shekara, in ka dawo zaka tadda abin a wajen, dan an ce kar kowa ya ɗauka. Kuma in ma mutum ya ɗauka sai dai me? Sai dai kai wa hukuma, amma bai halatta kai tsintuwa a Makka ba, haramun ne. In ka ga abu a Makka to sai dai ka ba hukuma ko ka kauda kai kai wucewarka, amma ba a tsintuwa a Makka. Ai ka ɗauka ka sa aljihu ka ce ai na yi tsintuwa, ba waje ne kararre, ba a yin haka. Allah ya tsare wajen. Kamar yadda a zamanin jahiliya kafin ma musulunci, mutum zai ga wanda ya kashe mahaifinsa a cikin Makka, amma ba zai taba shi ba, dan ya san wajen ba a ramuwa, ba a zalunci, ba a ɗaukan fansa, dole sai dai kai haƙuri. Shine ya ce yatiru bihim shauqan ila dhalika alhima, wanda suka kama hanyar tafiya Makka, shauki yana wato ciccire su zuwa wannan waje wanda yake tsararren waje, litahsili wa'din naf'i fi khairi mashhadi, dan su samu alƙawarin da Allah ya yi musu na annaf'i, amfani, domin ya ce li yashhadu manafi'a lahum, su halarci amfani gare su a wannan waje. To kaga Allah ya yi shaida cewa in ka je Makka zaka samu amfani. Wani iri amfani? Iri biyu, na duniya da na lahira, duk ana samu a Makka. Amfanin duniya shine mutane suna zuwa su yi kasuwanci a Makka, ba hana ba. A lokacin aikin hajji ka je kai kasuwanci, ba hana ba. In ka je da hajarka an ya halatta ka saida, ba hana ba. Sannan kuma in ka je aikin hajji zaka samu lada, domin duk wanda ya je aikin hajji zai dawo gida ka yaumi waladatu ummu, kamar rana aka haife shi, Allah ya yafe masa kurakuransa. Wani amfani fa wannan? Babu. To bare kuma zaka samu amfani, ka je ka samu naira kuma ka samu gafara Allah. Kaga ka samu dala da riyal, kaga riba ce goma. Zaka je ka samu amfani. Shi yasa Allah ya ce liyashhadu manafi'a lahum, ana samun amfani, duk wanda ya je Makka zai samu amfani na duniya da lahira. Ala kullihim kad hana nafsun azizatun, duk wanda ya je Makka ko ya kama hanyar tafiya, kad hana nafsun azizatun, ransa mai daraja ɗin nan ya sadaukar da shi, hana ya sadaukar da ran. Wa ahlun, ya ma ƙyale iyalansa, wa malun, ya bar kasuwa. Dan me?
Min tarifin wa mutladi, ya bar dukiya iri biyu, dukiya tarif da kuma dukiya. Larabawa suna da nau'in dukiya iri biyu, suna cewa at-tarif da at-talid. At-tarif shine dukiyar da aka daɗe aka aje ta. At-talid kuma shine sabuwa wadda ake ƙoƙarin tarawa. Domin mutane suna neman arziki. To yayin da suke neman arziki, mutum ya aje kadara da daddiya, ya sai wancan wajen a can, ya sai wancan ya aje saboda aje arziki. Akwai kuma wanda yanzu kuma yake fita nema. To duk ya bar su. Ya bar wannan dukiyar tsohuwar ajiya ta kadararsa, kuma yanzu ya bar kasuwa. Duk dan me? Dan ya je liyashhadu manafi'a, ya je Makka domin ya samu amfani. Wato shi yasa mutane suke zuwa aikin hajji. Ka tuna da mutum yana kasuwa, kasuwa kullum ake zuwa, amma in zai je hajji ya dawo wata nawa zai yi? Wani ma shekaru zai yi. Amma ya haƙura da kasuwar, ya haƙura da sana'ar, ya haƙura da iyalai, kuma ka bar iyalai. Ba kowa ke ɗiban iyalansa ya tafi ba a zamanin da. Kuma ka bar me? Ka bar garinku, ka sadaukar da dukkan abu mai tsada, ka ma ba da ranka za ka tafi. Kar ku manta tafiya hajji a zamanin da tafiya ce mai hatsari, saboda akwai yan fashi a hanya, shi yasa ba a tafiya sai an yi tawaga da yawa, jama'a, kuma kowa da makami domin a iya yaƙi a hanya. Duk wannan fa dan aje me a ziyarci ɗakin Allah, haka ake zuwa yi. To shine malai yake bayyana yanda mutane suke son su je ɗakin Allah, su bar dukiya, su bar kasuwanci, su bar sana'a, su bar iyali, su ma sadaukar da ransu domin su je wannan waje wanda rai yake so ya je wannan wajen. Za mu dakata a nan saboda lokaci, insha Allah ta'ala darasi na gaba sai mu tashi daga wannan baiti. Abinda muka karanta daidai Allah ya amfana da mu da shi. Muna tawassuli, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya zauna da mu lafiya a garin mu da ƙasar mu. Duk wata fitina Allah ya kare mu daga gare ta. Dukkan wani alheri Allah ya sanya mana a wannan ƙasa ta mu da garin mu. Allah ta'ala ya ba mu shugabanni masu tsoron Allah. Allah ya ba mu shugabanni masu tausayi. Allah ta'ala ya shirya mana matasan mu, mazan mu da matan mu. Allah ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Dukkan bukatunmu na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana. Dukkan wata damuwa Allah ya tsare mu ya yayi mana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.